Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
'Yan Najeriya sun jima suna kokawa akan matsalolin rashin tsaro, kuma har yanzu suna kokawa akan yadda matsalolin suka ƙi ƙarewa, sai haddabar jama'a suke yi a sassa daban-daban na ƙasar.
Gwamnatin tarayya in ba cin amana za ta yi ba, don Allah su taimaka mana. Wallahi muna cikin mugun hali. Gonakinmu muna suna son noma, wallahi ba su zuwa gare mu. Muna da buƙatar mu taimako ko nomi waɗanda a saura, wallahi daji babu bai zuwa ko gode iya ko gode bai kai ƙoƙarin ƙetara gana kai ga sunan. Kwanciyar hankali shi ƙasar mu yanzu babu shi wallahi, da daddare ba mu kwana, da ranar yau.
Gashi yanzu mutane ba su da kuɗaɗe hannunsu, gashi ana cikin yanayi na aikin daji. Don Allah don Annabi muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da su waiwaye mu, in akwai yiwuwa a ƙaro mana jami'an tsaro.
A ɗayan ɓangaren kuwa, mahukunta sun jima suna cewa suna bakin ƙoƙarin su wajen magance matsalolin, duk da yake har yanzu matsalolin ba su ƙare ba, amma kuma wasu lokuta jami'an tsaro na samun galaba, kamar nasarar da jami'an tsaron 'yan ƙasa suka samu a jihar Sokoto ta damƙe wani kasurgumin mai garkuwa da mutane mai suna Alhaji Kwaire. Kwamandan rundunar a Sokoto, Muhammad Sale Dada, shine ya jagoranci aikin na kame barawon.
Mun samu kama Alhaji Kwaire, wanda mutum ne hatsabibi ƙwarai da aniya, tunda yana iya bacewa at any time. Farkon zuwa na watan farko da na zo garin nan mun kama shi, amma kuma ya bace mana. So yanzu dai Allah ya taimake mu an karya kwarin nasa, kuma yanzu yana hannunmu. Dan lokacin da muka kama shi, shi kansa yana mamakin ya kai muka iya kama shi. A yan uwansa sun kira mu a waya suna mana tayin za su ba mu miliyan 10 mu sake shi. To muka iya dabaru mun nuna musu cewa su kawo, to inda sun kawo za su ma kama su za mu yi da kuɗin gaba ɗaya. To ko sun gane ne ko menene, har yanzu ba su zo ba. Shi Alhaji Kwaire, magana ta gaskiya, mutum ne wanda yana da yara sama da kam ɗinsa da sama 200 a daji. Kuma mutum ne wanda shi ba Najeriya kaɗai yake sace-sacen nasa ba, Nijar da wasu sauran ƙasashe na Afirka nan da ke kusa da mu suna yaransa suna shiga suna aiki. Shi yana zaune kawai sai dai su kawo masa returns ɗin shi.
Duk da yake wanda aka kama ya ƙi aminta da cewa shi jagoran barayi ne, amma dai ya amince da cewa ya saba cin kuɗin satar mutane.
Buba ya taɓa bani 100,000. Ya ce kuɗin da an kayo sata. Ya ce an taɓa sata, mun taɓa sata mutum an ka ya ansu kuɗi ya kawo min 100,000.
To sai dai wanda aka kama su tare mai suna Buba ya ce sun jima cikin wannan ɗabi'ar.
Ni tsakani da Allah, wannan a shekarun baya, shekara 2.5 yanzu, na tsinci kaina cikin wanga mugun hali. Aikin nashi na irin kidnapping nan.
Masana lamuran tsaro a Najeriya sun jima suna tsokaci akan yadda ake kama masu laifi amma ba a hukunta su. Abinda ma yasa na tambayi kwamandan rundunar ko suna bin karar waɗanda suke kamawa har a yi musu hukunci domin kar ƙoƙarin su ya tafi a banza.
Insha Allah, insha Allah muna da akwai manya-manya dattawa wanda ba sa jin daɗin abubuwan nan da suke faruwa ƙwarai da gaske, kuma wallahi suna bayan mu, suna ba mu goyon baya 100% ganin cewan duk waɗanda muka kama ba a fitar da su ba, insha Allah, kuma suna nan suna mana wannan ƙoƙarin.
Matsalolin rashin tsaro dai sun dabaibaice sassan Najeriya, sun daidaita yankuna tare da kasara jama'a, duk da yake mahukunta na ƙoƙarin samun bakin zaren warware wannan matsalar. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.